Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 21 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Afrilun shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Cikin shirin da ya gabata mun yi raskwana gaba ɗaya baki ɗaya yadda al'amurra suka kasance tun harkonsu har zakuwa wannan lokaci da muke ciki cikin makwabciyar ƙasarmu ta Mali. Musamman ma cakulewa da al'amurra suke ta yi suna ƙarawa tsawon shekaru 6. Duk da alkawuran da suka yi ta yi ta hanyar kawo ma mutane nesa kusa, babu wani abin da duk ya canza sai ma ci gaba da cakulewa da al'amurra suka yi. Hukumomin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali kan kansu ma sun kasa ba shi tsaro, ballantana su ba talaka bawan Allah, wanda an kai matsayin da ɗan ƙasar Mali ya koma tamkar baƙo cikin ƙasa ta kakannin shi, ya zama fursunan ƙarfi da yaji a cikin gidan shi. Ƙaryar da aka yi musu ta souveraineté, batun ya kasa tabbata, domin an kori Turawan ƙasar Faransa, amma an maye gurbinsu da sojojin haya na Wagner, wanda ake nan ana ɗibga musu ɗaruruwan miliyuka cikin kuɗin ƙasarsu na Mali. Al'ummomin da ke rayuwa cikin ƙasar ta Mali na fama da mayya-mayyan matsaloli sakamakon rashin wutar lantarki. Duka jerin waɗannan matsaloli sun samo asali ne sakamakon matsin lambar da hukumomin riƙon ƙwaryar ke fuskanta daga ɓangaren ƙungiyar ta'adda ta JNIM, abin da ya tilasta musu gurfanawa su yi a genoux ta hanyar yin croiser les bras a gaban ita ƙungiyar ta'adda ta JNIM, kakin ta yarda ta amince musu su samu shi man fetur da zai sa ƙasar ta ɗan numfasa. Talaka bawan Allah a cikin makwabciyar ƙasarmu ta Mali sai abin da Allah ya yi. Tsawon watanni 6 da ƙara ƙamari da al'amuran suka yi, ƙungiyar ta'adda ta JNIM motocin dakon man fetur tsakanin waɗanda ta lalata da waɗanda ta ƙone da yawansu ya kai 339 sakamakon mayya-mayyan hare-hare ɗaya bayan ɗaya har guda 16 da suka aiwatar a sassa daban-daban na ita ƙasar ta Mali, waɗanda suka yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane 42. Wannan shi ne halin da hukumomin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali suka jefa al'ummar ƙasarsu ciki yau kusan shekaru 6. Wanda ya ce ya zo ya kawo gyara, wasu ba su iya ba, sai gashi a matsayin shi na jami'in tsaro ya kasa a gaban ƙungiyoyin 'yan ta'adda, har yana ga sasantawa da su ta hanyar sako fursunoninsu da kuma biya musu kuɗin fansa. Abin da ya zaburar da ma'abuta demokaradiyya na ciki da wajen ƙasar ta Mali ɗaga murya a game da abin da suka kira lalacewar da al'amurra suka yi. Dole cilas ba za a ci gaba da rungume hannuwa ana kallon waɗannan sojoji da kasawarsu ta bayyana ga hili, saboda an kai matsayin da har a cikin babban birnin Bamako, to hatta ruwan sha ma sun zama abin da suka zama. Za ka ga minista sukutum ya zo yana rabon ruwa cikin Bamako zuwa ga al'ummomi waɗanda aka maida su tamkar 'yan gudun hijira. Ma'abuta demokaradiyya na ƙasar ta Mali da kuma saura da ke da kwai a yankin Sahel suna kwaɗi da babban murya cewa gwamnatin ta Assimi Goïta ta yi ɗan kagaza, domin babu wani abu da ke da kwai tsakaninta da talakawa illa matsin lamba, tauye musu 'yancin faɗar albarkacin baki. Idan ba a manta ba, ƙungiyoyi da yawa da kuma jam'iyyun siyasa cikin ƙasar ta Mali an riga ya an wargaza su, abin da ya tilasta ma da dama daga cikin 'yan siyasa da kuma sauran 'yan gwagwarmaya Yin gudun hijira. A lokacin da yake amsa tambayoyi domin wayar da kanuwan al'umma, ɗan jaridan nan mai yin binciken ƙwaƙwaba na ƙasar Mali da aka san da suna Malik Konate ya yi bayani dalla-dalla dangane da halin da ƙasar ta Mali ke ciki, tana buƙatar a ba ta agajin gaugawa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, domin banda hali irin na tursasawa, matsin lamba nan, matsin lamba can, hare-haren ta'addanci waɗanda babu ƙaƙƙautawa. Kenan akwai buƙatar ƙasashen duniya su san halin da ƙasar Mali ke ciki, kamo tun daga wajejen Kaya, Segu har zuwa Sikaso, ba tare da hukumomin riƙon ƙwarya sun iya ɓarkata wani abu. Ya ci gaba da cewa an kai matsayin da hatta hanyoyi da mallaka ta ƙasa ce, to sai hukumomin sun yi negosiye su lallashi ƙungiyar ta'adda ta JNIM domin ta yarda ta amince ta bar motocin dakon man fetur su yi zarga-zarga cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali. Abin da ya kai haɗin gwiwar ƙungiyoyin fafutuka da ake kira da suna CFR fitar da sanarwa a ranar 3 ga watan Afrilun nan da muke ciki. Suna masu kira da babban murya akan 'yan ƙasa su tashi su motsa, su ɗauki al'amari cikin hannunsu, su yi turjiya game da ci gaba da tsunduma ƙasar ta Mali cikin mawuyacin hali da Assimi Goita da shi da kwambaganin shi suke nan suna ta yi suna ƙarawa. A cikin sanarwar tasu, haɗakar ƙungiyoyin gwagwarmayar CFR sun ce lokaci ya yi na a yi tsayuwar daka sai an maido da tafarkin demokuraɗiyya cikin ita ƙasar ta Mali, kuma sun yi kira ga illahirin magoya baya, birane gami da ma ƙauyuka, su ɗaga murya sai an kori gwamnatin ta Assimi Goita ta hanyar maido da doka da oda cikin ita ƙasar ta Mali, ta hanyar baiwa hukumomin farar hula ci gaba da aiwatar da mulkin riƙon ƙwarya, daga bisani su shirya zaɓe, demokuraɗiyya ta komo dangalgal. Saboda ko ba komi, a cewar 'yan gwagwarmayar, in alkawali ne irin na banza da wuhi, Assimi Goita ya yi ma 'yan Mali shi har sun gaji. An yi musu zancen za a centrale nucléaire da kuma cibiyar samar da wutar lantarki da dai sauran ababen more rayuwa ta zan jin daɗi, amma har yanzu shiru kake ji. A dalilin haka haɗin gwiwar ƙungiyoyin CFR suka ce a yi ƙoƙari a kori Assimi Goita. A gefe guda kuma, Malik Konate ya jagoranci saka hannu a kan wata sanarwa da gamayyar wasu ƙungiyoyin maido da tafarkin demokuraɗiyya a yankin Sahel da ake kira da suna ADS. Sun yi sanarwar ne ranar 7 ga watan Afrilun nan da ta gabata a birnin Bruxelles na ƙasar Belgium. Ita wannan gamayyar ƙungiyoyi da ake kira da suna Alliance des Démocrates du Sahel za ta mai da hankalinta kacokam a kan gwagwarmaya domin maido da tafarkin demokuraɗiyya a ƙasashe daban-daban na yankin Sahel ta hanyar yin tsayuwar daka ta ƙulla alaƙa da takwarorinta mayya-mayyan ƙungiyoyi na duniya domin a ji muryar su ma ma'abuta gwagwarmaya na yankin Sahel. Daga cikin abubuwan da ita wannan ƙungiya da ake kira da suna ADS za ta mai da hankalinta sosai-sosai a kai shi ne wayar da kanuwan al'umma da kuma yin turjiya da shiga ƙafar wando guda da dukkan wani ko wata mai neman murɗe wuyan demokuraɗiyya a ƙasashe daban-daban na yankin Sahel. Kuma sannan ba za ta amincewa ba a ci gaba da sojantar da al'amurra ta kowane ɓangare, ta kowane fanni cikin ƙasashe daban-daban na yankin Sahel. Ma'ana, ba za su yarda sojoji su ci gaba da dawwama saman madafun iko. Saboda haka ita wannan ƙungiya da ake kira da suna ADS take kira da babban murya zuwa ga ma'abuta gwagwarmaya a duk inda suke, na ciki da wajen ƙasashe daban-daban na yankin Sahel, akan cewa Kowa ya ɗarma tazarar wandon shi, yanzu abin yake ciwo ya ga dare. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.